Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 25. Na share hawayen da suka taho min na kwance mata zamana gidan mami yadda ta kasance har zuwa yau. Na ƙare da cewa mutumin bai ce yana sona ba. Su suka ce sun bashi tunda aka yi magana bai taɓa kallo na ba. Wace irin rayuwa ke tunanin zan je in fuskanta? Ki yi shiru Bili, daina kuka. Insha Allah alheri ne. Na yarda da son da mami ke maki na Allah ne. Da ta san zaki wulaƙanta hannun ɗanta, da ba za ta yarda da haɗin ba. Ki sha kuruminki, mu shiga Kaduna kasuwa. Za mu bazama mu sayi kaya mu kuma ba da ɗinkunan cikin akwatin nan. Ba irin ki maza ke rainawa ba. Kwana nawa zai zo yana ‘yar murya. Wuyarta dai ya gane ko ke wace ce. Ni har na fara hango ga ki can kin riƙe su har wuya. Haka muka kusa kwana Zainab tana cika ni da kalaman ƙarfafa gwiwa. Zuwa safiya kuma na ji ni wasai na bar wa Allah komai. Bulowar hantsi muna ta shiri za mu tafi sai ga matar Gambo. Muka yi murnar sake haɗuwa da juna cikin mamaki na tambaye ta wanda ya faɗa mata ina gari. Ta ce sai inna ta ji suna faɗi. Na ce inna ba tana Abuja ba? Ta ce ta dawo tana nan. Ta faɗa min fitinar da inna ta faɗa ita da 'ya'yanta. Sai dai su haɗu su yi ta faɗa ga matar Hassan da ba su jin daɗin ta. Na ce ke mata ce tunda na tafi ba ki raga mata ba. Me zai sa ki ɗauki hakan? Kai ma fa ka haifa ba za ka so a yi maka haka ba. Ta ce haka ne, amma baƙin cikin abin da suka yi maki yasa na ɗauki matakin hakan. Kuma tun da yaya Hassan ya auro daidai da su, na fita harkar su. Mun daɗe muna firar har sai da duk 'yan tafiyar suka kintsa. Ta yi min sallama na ba ta ɗan kuɗi. A Kaduna biki yakan kama a fat ɗin maman Ahmad da har ta kwashe kayanta aka yi wa su Gwaggo Maryama masauki da jama'arta. Sai sannan Zainab ke ce min sun rabu da baba. A yadda suka ji dan ba baban ya faɗi musu ba. Ya kama ta tana zuba mashi magani a abinci. Sai kallon su Rabi'a 'yan mata muke yi suna shagalin su ita da ƙawayenta. Ni kam daga ni sai Zainab muke ta nama shirin wanda ƙarfafa min gwiwa take wai har da Zainab a sai min magungunan mata. Na ce ke wallahi sun ishe ni, mami kamar ta kashe ni da su. Ta ce ai ta san makamin da take riƙe shi yasa ta yi banza da ya Safwan ɗin yana shan ƙamshin shi shi namiji. Washe gari tun da hantsi muka bar gidan ni da Zainab kasuwa muka nufa. Sayayyar material masu kyau da tsada muka yi muka bayar da ɗinki kuma duk ita ta biya. Sai cikin kayan akwatin ta zaɓi kala 15 muka kai ɗinki wurin gwanaye. Da muka bayar muka tafi da zummar washe gari za su kawo gida. Wani batik muka wuce sakin baki na ina kallon irin Zainab irin kayan da take zaɓe da ta gama kuma ta kira Najib yana ɗagawa abin da ya fara ce mata an ce baby ta zo ko? Ta gwalo ido. Gobe fa ɗaurin aurenta ya Najib. Ya ce to sai me? Na shigo an ce min kun fita. Iya Najib ga mu nan ma a Ibrahim Taiwo. Ya ce ku jira ni ina kusa da wurin. Ta sauke wayar tana duba na Allah ya kawo mai biyan kuɗin kuɗaɗe na sun huta ma. Ta hango wata riga ta tashi ta tafi wurinta. Ba a yi minti 10 ba ya ƙaraso tana ganin ya shigo ta je ta taro shi suka iso inda nake. Zaune na gaji ga kiran da ake ta mana mu dawo za a yi min wankan lalle ni da Rabi'a. Kaina ya tsaya da ke za a haɗu a yi min abin da aka yi min ko? Na rage kai muka haɗa ido fushi nake da ke baby. Na ce fushin me? Gani baba ya hana ni ya ba mu wani ke kuma ki share ni ki manta san da nake miki ma. Shiru na mashi muna kallon juna ganin ba shi da niyyar kau da idonsa na sunkuyar da kaina. Zainab ta ce kai haƙuri ya Najib. Ya naɗe hannayensa a ƙirji yana min kallon nan nasa. Kun gama ne? Zainab ta bashi amsa da cewa iya Najib mun gama kuɗin dai ne ba mu biya ba. Ya ce to ku biya ku same ni a mota. Har ya juya ta ce a ya Najib ka tafi kuma baka biya ba. Ya harari kayan ta wuce ita aka saya ma kayan da za ta sanya ma wani ma ba zan biya ba. Ta ce ya haƙuri ya Najib. ATM ɗinsa ya miƙa mata tare da faɗa mata PIN ɗin ta je ta biya. Shi ya kama gida bayan mun biya mun ɗauko Amir. Matar Najib tsohon ciki na ganta da shi. Dangin Daddy da Mami sun zo ɗaurin aure ana ta nuna masu ni don tambayar da suke sai ga Abu ma yayar Aminu ta zo har da maman Aminu da matar wansa. Da daddare an tafi kai Rabi'a baba ya kira mu ni da gwaggo gudunmuwarta ta bashi ya mata bayanin ba yanzu zan tare ba dan gidan da zai sanya ni yana gyare-gyare zan zauna gidan mami sai ya kammala a yi tarewar biki. Ya sa min albarka tare da addu'ar Allah ya albarkaci aurena. Sai da aka gama yinin bikin Rabi'a waɗanda suka zo tare da Gwaggo suka tafi gida tare da 19 ta arzikin da Daddy da Baba suka yi musu. Mun dawo gidan Rabi'a Zainab ta ce zo ki ga hotunan angonki ki ga irin kyan da yayi. Na saurin kau da fuskata ina faɗin dama ya zo ne? Ta ce me kike nufi? Na ce su Daddy dai sun matsa masa. Ta ɓata fuska. Wai saboda Allah me yasa kike haka? Na murguɗa baki.
To wace amaryar da ake so kika ga ana yi wa haka? Ta harare ni. Ki faɗi alheri ko ki shiru. Na gaya maki. Na ce na yi. Mutum huɗu ne masu min rakiya: Gwaggo Maryama, sai mama Zainab, sai Zainab ɗin kanta, sai matar Baba Ali, ƙanin Baba. Tarba mai kyau muka samu wurin mami da sauran 'yan uwanta da ba su tafi ba. Na ja Zainab ɗakina muka yi ta firan mu. Kwana ɗaya suka yi suka juya. Baƙin da suka yi saura ma suka tafi, aka bar mu daga ni sai mami. Ban ga kuma zai Safwan ba, dan da na daidaici lokacin da shigowarsa nake shigewa ɗaki. Har sai da na kwana 3 da daddare ina kwance, wata 'yar ajinmu ta kira ni tana min tsiyar. An ce musu na yi aure, shine ban faɗi ma kowa ba. Haƙuri na bata da cewar abin ne ya faɗo min ba shiri. Na tambaye ta an fara karatu don mun koma. Ta ce ba a yin komai, amma dai yau da safe Madam Sanga ta shigo, wai za ta yi text. Na gwalo ido, ta yi? Ta kwashe da dariya, ba ta yi ba amarya. Na ji ajiyar zuciya, gobe insha Allah zan shigo. Muka yi sallama. Da safe kuwa da na tashi shiri na fara, sai da na fito na karya na koma ɗaki. Sanya dogon hijab na ɗauki jakata. Ina fitowa falo gabana ya faɗi ganin ya Sadauki zaune. Na kau da kaina na ce wa mami sai na dawo mami. Ta ce a dawo lafiya. Ke koma ciki. Muryar ya Sadauki da na ji ta sa gabana bugawa. Na tsaya cak ban jiyo ba. Ya haka kuma makaranta fa za ta je kace ta dawo. Ni mami ta dawo. Wata tambaya da za ta tafi. Mami ta kasa cewa komai don mamakin da ya lulluɓe ta. Wai a gabanta Sadauki ke wannan abu. Kuncin ta kawai ta dafe har na juya zan koma ɗakin. Wayata da ke cikin jaka ta ɗauki ƙara. Ya ce cikin dakewa, waya ba yarinyar nan waya? Mami ta ce ban sani ba ubana. Ni dai na wuce su, na koma ɗakin cike da jin haushin wannan gadara. Da rana na kira Rukayya Babangida, ta ce min ba a yi komai ba. Da daddare ina ɗaki na ji shigowar shi, Afnan na gefe na tana barci. Na ajiye wayata na gyara kwanciya na fara lumshe ido. Kiran mami ya shigo, ta ce in fito in same ta. Na zumbula hijab na fita, tun daga nesa ta hango su shi da Anti Farha. Gabana na ji ya buga. Sakewar da na saba yi da ita sai na ji na kasa. Cikin fara'a ta taso ta riƙo ni muka zauna tare, ta dubi mami. Dan Allah mami, za mu tafi da Nana. Idan Diya ya fita gidan isa ta yake yi, ga Afnan tana nan. Mami ta jinjina lamarin, ya za a yi ta bi ki gidanki Farha? Ai ba a yin haka. A'a mami, ni fa Nana ƙanwata ce, dan Allah ki bar mu mu tafi. Ta ce ba a yi bikin tarewa ba, ɗaura aure kawai aka yi. Ta maraice, ai an kusa gama aikin mami, duka kwana nawa ya rage, ki ba mu a bar mu. To ni abin ya fi ƙarfi na, bari in faɗa wa daɗi, sai ki shiga ki tambaye sa. Ta miƙe ta haura sama tsalam, ta miƙe daga wurin zamanta, ta zauna masangalin kujerar da yake zaune, yana latsa wayarsa. Kai baka cewa ma ya san me ake ciki a falon. Za su ba mu amaryar mu Diya, mu yi tafiyar mu. Kai da baka nan in ka tanka ya tanka. Har mami ta dawo daɗi na biye da ita. Fara'a ta gabatar mashi da buƙatar ta, shi kuma al'adarsa saboda surukata ce, saboda surukuta ya ce ba laifi, ai ka kusa kammala aikin nata gidan ko? Ya Safwan ya ɗaga kai ya dube ni. To kin Bilkisu, ku je ki taya ta zama kafin a gama nakin. Na miƙe har ina haɗa hanya na faɗa ɗaki, faɗuwa kawai na fasa kukan da na yi saurin toshe bakina kar a jiyo ni, duk da dai da nisa da inda suke. Ban ji turo ƙofa ba, sai dai ji ne an kamo ni. Na ɗaga idona da ke jiƙe sharkaf da hawaye. Mami ce. Jana ta zuwa bakin gado ta ce share hawayen ki Bilkisu. Abinda ta fara ce min kenan. Na share da hijab ɗina, ki nutsi ki saurare ni. Da farko za ki ga kamar ban kyauta miki ba. Ina kallo aka ba Sadauki ke ba tare da ya ce yana so ba. Tsananin son da nake miki yasa na bari aka yi miki hakan. Kuma ko ba mu raye za ku yi alfahari da hakan. Sadauki shine zai miki irin riƙon da nake fata a yi miki, ya wanke miki baƙin cikin da kika sha a baya. Kuma ke ma ke ce irin macen da nake ma Sadauki addu'a. Duk da ban ji daɗin tafiyar ki a haka ba, ba a yi miki biki irin na 'yar gata ba. Ina miki fatan alheri ko da wace niyya ta gayyace ki. Farar zuciyarki da baki nufin kowa da sharri, Allah zai taimake ki. Idan kika je, ban ce ki kwanta kamar yadda take kwanciya mai aiki na mata komai ba. Kuma a gaban kin nan muka kashe rikicin kan mai aiki na gyara fat ɗinsa ko? Girki kuma idan har yana nan ban ce ki ji ƙyashin kowa zai ci ba. Ki yi masa, dan shi ɗin ma mai son abinci ne, da shi kawai za ki kama sa. Share kin da yake ban ce ki sa a rai ya dame ki ba. Lokaci kaɗan zai shiga hannunki, sai da kika ga dama za ki juya sa. Mai gayyatar ki idan da alheri ta gayyace ki shi za ta gani, in kuma aka san haka ne ma aniyar kowa za ta bi sa. Na san ki da ladabi da biyayya, ki yi wa mijinki. Amshi. Na ɗaga kaina don ganin abin da take bani. Wani ɗan kyakkyawar akwati ne, ki yi amfani da turarukan da ke ciki, kowanne akwai bayaninsa a jikinsa. Na amsa na ce mata na gode mami.
Ki tashi ki haɗa kayanki in taya ki. Sai na samu kaina da fara ɗauko kayan da muka shiga kasuwa muka saya da Zainab. Na ɗauko waɗanda ta bayar min ɗinki don har ta aiko min da su. Na tsinci wasu cikin kayana sai su ‘yan kunne da sarƙa da takalma da mayafai. Ta shirya min su ta ce akwatunan auren fa. Na duba inda suke ina ɓata fuska. Ƙyale su mami. Ni da sati guda kawai zan yi. Ta ce to mu je Sadauki ya zo ya ɗauka. Gaba ta wuce na bita kamar mara gaskiya. Ta tambaye ni na yi wanka? Na ce i na yi da zan kwanta. Suna zaune inda muka bar su sama suka haura wurin Daddy. Nasiha ya min duk da ina jin nauyinsa na ce ni fa Daddy sati ɗaya zan yi. Ya ce ba laifi daga ta nemi alfarma ki je ko satin ki. Na ce sai da safe. Ya ce Allah ya ba mu alheri Bilkisu. Muka sako Anti Farha kawai muka samu tana ganin mu ta miƙe muka fita gaba ɗaya. Na ce wa Anti Afnan, na ce wa Mami Afnan ta ce za ta ɗauke ta mun samu ma har ya shiga mota. Mami ta ce ya je ya ɗauko kana. Ƙaramar jakar da na riƙo ya buɗe boot na jefa ta. Ya sauka ya je ya ɗauko mami ta juya zuwa ciki muka bar gidan. A hanya ma ita take ta mishi hira yana sauraron ta. Da muka sauka mai gadi ya shigar min da kayan ita kuma ta ja zuwa ɗakin ta da na taɓa zama a falon. Na zauna ita ma ta zauna shi yana tsaye can gindin firij. Aka yi knocking shi ya je ya buɗe. Direba ne ya miƙo masa wata leda ya masa sallama da safe ya juya. Anti Fara ce ta ce mashi me aka kawo mana? Ganin yana ƙoƙarin shigewa wurinsa. To amarya ya za a yi rabon kwana? Kwafa ne a raina ina tuna arhar da su mami suka ja min amma ba komai Allah ya sa biyayyar da na yi ta zame min alheri. Na dube ta ina miƙewa ai ni Anti Farha ba rabon kwana na zo ba ke na zo wa baƙunta. Na wuce ciki zuciyata na zafi da shiga ta ban zauna ba. Toilet na faɗa na ɗoro alwala. Sallah ne raka'a biyu na roƙi Allah sosai a sujjadata da ya shiga lamarina ya sanya mu auren nan albarka ya kare ni daga dukkan abin da nake tsoro. Na tashi sai na samu kaina da ɗauko akwatin da mami ta bani. Na buɗe turaruka ne kala-kala masu ƙamshi na musamman. Na goggoga na mayar na rufe na buɗe kayana. Na ɗauki wata riga mara nauyi na sanya na tufke gashina na sanya hula. Sai na hau gado. Wayata na janyo na kira Zainab duk da 10 ta kusa. Na faɗa mata abin da Farha ta je ta yi. Ta ce ƙyale ta. In ma da muguwar manufa ta yi aniyarta za ta koma mata. Na ajiye wayar na kwanta lamo ina jin tsantsar maraicin da na yi na rasa mahaifina. Jina nake yi wata marar gata tunda na rasa shi. Ta je ta gayyato ni daga isowata. Ta fara min izgilanci. Miji bai damu da ni ba. Shi kuma wannan auren ta tashi kalar ƙaddara kenan. A haka zan rayu kishiya na min dariya miji bai sona. Wasu hawaye suka taho min na rintse idanuna ban damu da sharewa ba. Turo ƙofar na ji tare da kunna fitilar ɗakin. Muryar Anti Farha nan tana kiran sunana. Na ƙara rufe idona na yi luf. Ta kira ni yayi sau biyar ta ji shiru. Ta ce ita ma nauyin baccin ne da ita kenan kamar ni. Ai nan zan ta gudawa. Nan zan ta gudawa ba dai na zuma ka ba dan dai ka daina fushin da kake da ni ne tun zubewar ciki sai ka gama nema na in koma ɗakina. Ta kashe fitilar. Ta zauna bakin gadon ta fara latsa wayarta. Ina ta rawar ƙafa an min kishiya ko ka je ɗakina ba za ka ganni ba sai ka sauke girman kanka da miskilancinka. Rasa abin da zan tuna na wato ta nuna tana son auren da nuna ba ta da matsala da shi. Dan ya Safwan na fushi da ita ne kuma ta gayyato ni dai dan ta nesanta kanta da shi sai ta ja mishi aji. Saukar numfashinta na ji shaidar bacci ya ɗauke ta. Na tuna cewar da ta yi tana da nauyin bacci. Na ce yanzu kenan za ta kwana kenan nan za ta kwana ikon Allah. Tura ƙofar da aka yi sa gabana bugawa daras kamar in tsala ihu sai na ji an kunna fitilar ɗakin. Na ɗan buɗe ido kaɗan sai ya Safwan na gani gabana ci gaba da dokawa wato har ina cikin zai zo wurin matarsa ko? Wasu hawaye ba shiri suka wanke fuskata. Na ƙara damƙe ido na insha Allah har su bar ɗakin ba zan ga komai ba. Ga mamaki na tattausan hannu na ji an sa an tallafo ni gaba ɗaya. Na buɗe ido da baki zan kwarma ihu. Sai bakin shi na ji ya sa saman nawa kafin ya wurga ni kafaɗarsa. Ya juya ya bar ɗakin da ni. Bai sauke ni ko ina ba sai saman ni'imtaccen gadonsa. Duk da buge-bugen da nake ina faɗin ya sauke ni. Yana ajiye ni kuwa na tashi zaune ƙofar ya koma ya danna mata key. Ya zare key ya riƙe na duro daga gadon. Na kai jikin ƙofar ina faɗin ni ka buɗe min ƙofa. Ledar da ya amsa hannun direba na ga ya ciro har da guzurin plate ɗinsa da lemu. Ya buɗe kaza ce gasasshiya tana sheƙi. Mancewa ne da kukan da nake na shagala da kallonsa cikin matuƙar mamaki. Ki zo ki ci kazar ki amarya. Ya faɗi da wata iriyar murya da ta sa na tuna kuka nake yi. Sai na koma kukan ina faɗin ya buɗe min ƙofar. To masu saurare, a nan za mu dakata.